Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na 'yan fim da fina-finai. Shirin da yake kawo muku daɗaɗɗen labarai da ya danganci Kannywood. A yau ina tare da shugaban hukumar tace fina-finai, Ismail Na Abba Afakallah. Ku biyo ni Nafisat Salisu domin ku ji yadda za mu tattauna Sirrinsu Media TV. Yallaɓai, kasancewar an buɗe gidan kallo a jihar Kano kuma ba a buɗe makarantu ba, hakan ya kawo cece-kuce a cikin al'umma. Shin wani mataki wannan hukumar ta tace fina-finai ta ɗauka wajen ganin cewar masu zuwa gidan kallo sun bi ƙa'idodin da dokar da aka gindaya wajen kare kansu daga cutar COVID-19?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa imamul mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah. Salawatullahi wa salamu alaihi, amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ta ba da dama na a buɗe gidajen kallo, duba da la'akari da irin abin da umarni na ita wato gwamnatin tarayya ta bayar cewa gwamnatocin jiha su duba wuraren da suke kawo hada-hada da kuma ƙara ƙarfafa tattalin arziki, duba da yadda arzikin wato duniya ya raurawa, ba wai Najeriya ba ko jihar Kano, wanda matakai-matakai ake bi na wajen waɗannan buɗe-buɗe. Idan al'umma ba su manta ba, a baya ko masallatai ma a rufe suke, hatta harami da Ka'aba da shabbaki na ma'aikin Allah sallama da an rufe. Amma yau ana tafiya daki bayan daki ana buɗe wa'annan wurare bisa ƙa'idoji na ita hukumar lafiya da kuma ƙa'idoji na masana da ita kuma gwamnati take sa ana buɗe wannan abu. Gidajen kallo wurare ne da yake daga cikin wato wuraren da suke ba wa matasa abin yi domin dogaro da kai, sannan kuma wurare ne da suke sanya nishaɗi ga matasa. Kuma kamar yadda muka faɗa, idan kin kalli masallatanmu da duk a rufe suke, idan kin kalli kasuwanninmu duk a rufe suke, amma yanzu duk an bubbuɗe. To su ma makarantun ka'idar su da za a fitar da su tana tafe, duk da cewa wannan ba hurumin ita hukumar mu bace, wanda ita yanda gwamnatin tarayya ta ba da dama cewa a buɗe irin waɗannan wurare, na san sannu kusa za su ba da dama da tsarin da za a buɗe makarantu da shauransu. Sai dai abin la'akari shine an fitar da tsari na farko dai samar da wato nisanta da irin zama kusa da kusa wanda ake cewa social distance, sannan samar da wato abin rufe baki da hanci wanda ake kira wato face mask, wanda gwamnatin jiha ta bayar da kusan guda 40,000 tallafi ga masu wa'annan gidajen kallo, su wa'annan abin rufe hanci da baki.
Shi abin rufe hancin gida-gida ake bi ana rabarwa ko kuma a asibitoci ko kuma dai kan hanya ko makarantu?
Ai tunda ai magana gidan kallo kike, magana gidan kallo muke, tunda magana gidan kallo ina nuna miki abin da aka ba wa ita ƙungiyar gidajen kallon. An ba ta wannan wato wannan tallafi din duba da yadda za su yi, sannan kuma su ƙara wa kansu ganin cewa an ci gaba da yaɗa wa'annan abu. Sannan kowane mai gidan kallo sai ya samar da abin sinadarin wanke hannu ko ruwa da sabulu a ƙofar gidansa mai kwaranya, ko kuma abin da ake kira wato abin sinadarin wanke hand sanitizer na shafewa. Duk wayannan abubuwan kamar yadda aka tsara a irin kasuwanninmu da masallatanmu da wuraren da ake hada-hada, duk an fitar da wannan, wanda kuma gwamnati ta samar da wato kwamiti ƙarƙashin wannan ita hukuma wanda muke sa idanu kullum, muke zagaye domin ganin cewa wannan abubuwan da aka sa da kuma su shugabannin gidajen kallon nan ana yi, ana yi, ana tafiya tare da su. Lallai babu wani abu da za mu yi fiye da irin wayannan tsare-tsaren, wanda kuma na san cewa gwamnati tana ta ƙoƙari, insha Allahu hatta maganar su gidajen makarantu da shauransu za a zo gabar da za a buɗe. Amma yanzu dai wannan su ne matakan da aka ɗauka na yanda hukumar lafiya da su NCDC suka fitar da yanda za a yi irin wannan cakuɗanya ɗin da kuma duk yanda ya kamata a ɗauka na matakin lafiya, da ita kuma gwamnati da hukuma ta sa idanu a kai. Kuma alhamdulillahi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin muna sa idanu da shugabancin masu gidajen kallo domin mu tafi da waɗannan abubuwa ta yadda za a ga cewa an yi abin da ya dace.
Annobar COVID-19 ta kawo durƙushewar al'amura a Kannywood. Shin wane mataki wannan hukumar ta ɗauka wajen ganin cewar ta taimaka wa Kannywood domin su dawo yadda suke da?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ba wai Kannywood ba ce kaɗai ta samu tabuwa, duk wani waje da za a ce za a yi abu na hada-hada da kuma kasuwanci, ko da na mutum da mutum ne, balantana idan kika ɗauki entertainment industry, abu ne wanda yake na jama'a. Fim, kamar yadda masu shi suke faɗa, is a teamwork. Ba a yin fim mutum ɗaya, dole akwai mai kyamara, dole akwai mai kula da sauti, dole akwai mai rubuta labari, dole akwai kaza. Sannan kuma in ka zo wajen ma, haɗuwa ce ta jama'a, domin rayuwar jama'a ake nunawa ko ake gabatarwa. Da haka wannan abin ya kawo ƙalubale ba wai a Kannywood ba, gaba ɗaya a harkar duniyar wato nishaɗi gaba ɗaya ta duniya ta samu wannan tasgaro ɗin. Na farko, babu sinemu, babu gidajen kallo, sannan babu wuraren da za a je a yi hada-hada na ɗaukar wa'annan fina-finai. Studios da gaba ɗaya na duniya duk a rufe suke. To don haka dole za a samu tasgaro. Amma dai kamar yadda muka sani, kullum kullum gwamnati tana duba irin matsaloli da yadda take taho da su. Kusan yanzu muna ta shirye-shirye da mu da wato kwamiti da gwamnati take ƙoƙarin gabatar da shi, wanda muke jira a ɗan buɗe yanayin da ake ciki a Kano gaba ɗaya, wanda za mu zauna mu ga ta ina hukuma da gwamnati za ta shigo ta wajen tallafa wannan sana'a wadda ɗimbin matasa suke samun abin yi domin dogaro da kai, wanda a ƙasashen duniya da yawa ana ta tunanin ta yaya za a bullo wannan sana'a ta matasa ce. Kuma matasa ana ce musu madogara, su ne dole sai an fito da hanyoyi da yanda za a taimake su da kuma yanda waɗannan abubuwan za su kai saƙo. Alhamdulillahi, cewa ita wannan cuta ta zo ta riski ita kanta sana'ar ta riga ta hau kan yanar gizo. Kusan yanzu da abubuwan da ake a kan yanar gizo ake yin shi. Duba da la'akari da wato idan ka kalli irin fina-finan nan yanzu a kan abin nan ake sayar da su a intanet, amma production din dole sai an yi field work ne. To dole sai an tafi studio, dole sai an tafi wuraren da ake ɗaukan fina-finan, to kuma akwai lockdown. To dole shi muke ta tunani ta yadda ita gwamnati za ta shigo domin mu ga an samar da tsari da zai taimaki ita sana'ar da kuma masu sana'ar, wanda abu ne yana da faɗin gaske. In kin ɗauki Kannywood, waje ne wato fafar meme. Na farko akwai mawaka, akwai marubuta, akwai masu kiɗa, akwai masu gabatarwa, akwai masu shiryawa, akwai masu gasunan dai da yawa. To don haka dole sai an zauna an tsefe, wanda muna sa rai za mu yi. Yanzu ƙididdiga ba ta iya ba mu cewa ga abu da za mu yi kai tsaye ba, amma muna ta tattaunawa da shugabanci da kuma tsare-tsaren da muke ganin insha Allah muka fitar da tsarin zai taimaka kuma za a samu nasarar abin da
El Samad, El Samad Investment, kamfanin da ke siyan kaya.
Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Nisa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun
El Samad wani babban kanti ne inda ake sai da kaya. Atamfata, gyalena, ke hatta kayan ƙannena in zan siya a El Samad nake siyowa.
El Samad? Wow, oh my God. Wow, I can't say, ba zan iya cewa komai ba. Nan ne shagon El Samad, wannan katafaren shagon da ake sai da atamfofi, lesuna, shaddodi, material da dai sauransu. Ni ma bari shiga cikin baiwa ido na abinci.
Can baya baka